Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda ke zuwa muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Comsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana zuwa muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da Albarka FM da ke Bauchi, har ma da Lead FM da ke birnin Kebbi, har ma da Lead FM da ke Zamfara, sai kuma Khalifa FM da ke Sokoto, da kuma Nagari FM da ke birnin Kebbi, sai kuma Bayura FM da ke birnin Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. A yau a cikin shirin kuwa za mu fara ne tattaunawa a game da yadda shugabannin ƙasashen duniya suke ci gaba da yin Allah wadai a game da irin matakin da ƙasar Amurka ta ɗauka wurin ƙaddamar da yaƙi a ƙasar Iran, tare kuma da yin kiraye-kiraye da hanzarta domin ɗaukar matakai na tsagaita wuta. Haka kuma gwamnan jihar Niger Umar Bago ya ce a yanzu haka dai kimanin mutane sama da 300,000 ne suke gudun hijira a wasu sassa daban-daban da ke faɗin jihar sakamakon matsaloli na rashin tsaro da jihar take fuskanta, musamman ma a cikin ƙananan hukumi guda 10 da ke faɗin jihar. Su kuwa iyalan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i sun zargi hukumar nan ta yaƙi da cin hanci da rashawa wato ICPC ne da yin kasafi a game da binciken da ake wa Malam Nasiru El Rufa'i na yin kutse a wayar mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro Malam Nuhu Ribadu, inda suka ce ana yin hakan ne domin ɓata masa suna. A cikin shirin a yau kuwa muna tare ne da Ɗahiru Hassan Kera, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum, sai kuma Madina Dauda na Dabo, shugabar wakilan Muryar Amurka da ke Najeriya, sannan kuma Dr. Sani Aliyu, wanda shine babban kwamanda na ƙungiyar nan da ke samar da bayanan sirri da ƙarƙashin ƙasa akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, da wata ake wa lakabi da suna NESO. To amma kafin gama cikin shirin a nan da ke cewa kasance tare da mu domin jin abin da matashiyar tamu ta kunsa a yau. Dama dai an daɗe ana takun saƙa tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran a game da yunƙurin ƙasar Iran na mallakar makamin nukiliya, yayin da kuwa ƙasar Amurka take ganin cewa lokaci yayi da ya kamata a takawa ƙasar Iran birki domin kawar da shirinta na mallakar makamin nukiliya. Wannan lamari dai ya jawo tayar da jijiyar wuya, wanda a kwanakin baya aka yi ƙoƙarin domin yin taron sulhu tsakanin ƙasashen biyu dangane an cimma yarjejeniya. Gazawar hakan dai ɓangarorin biyu suka fara yi wa junansu barazana na iya yiwuwar kaiwa kowane ɓangare hari sakamakon wannan matsaya da aka kasa cimmawa. Masana tuni suka yi hasashen cewa akwai yiwuwar ƙasar Amurka za ta iya kaiwa ƙasar Iran hari muddin dai ƙasar Iran ta yi ƙememe ta kuma tsaya kan batunta na ganin cewa ta mallaki makamin nan na nukiliya. Hakan kuwa sai ta kai ga faruwa yayin kuwa da ƙasar ta Amurka ta ƙaddamar da yaƙi a ƙasar Iran, wanda kuma ya yi sanadiyar hallaka jagoran juyin jihali na musuluncin ƙasar wato Ayatollah Khamenei da kuma wasu kwamandoji da dama da ke cikin ƙasar Iran. Ƙasar Iran kuwa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen mai da martani domin kai hare-hare a wasu sansanoni na sojojin Amurka da ke ƙasashe da kuma wasu yankuna kimanin 17 a faɗin yankin Gabas ta Tsakiya, ciki kuwa har da kai hare-hare masu tarin yawa a ƙasar Isra'ila. Masana dai sun ce wannan hare-hare da aka kai ya yi sanadiyar hallaka ɗaruruwan al'umma, musamman ma waɗanda ba su ji ba su gani ba a kowane ɓangare. Hakan ne ya sa shugabannin ƙasashen duniya suka fito ƙarara suka yi Allah wadai da wannan hari da aka kai da kuma yin kira da ɗauki matakai domin tabbatar da ganin an taka wani al'amari birki, yayin kuma da sauran al'umma suke yin kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki da su ɗauki matakan da ya dace domin ganin cewa an samu nasara wajen aiwatar da hanyoyi da za a bi don samun zaman lafiya tsakanin ƙasar Iran da kuma sauran ƙasashe da ke yankin Gabas ta Tsakiya. To madalla, da fatan masu kallonmu da kuma sauraronmu sun ƙara ilimi da kuma fahimtar abin da matashin tamu ta kunsa. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da yanayin yadda wato wannan rigingimu da ake fuskanta da yaƙi da ake tsakanin ƙasar Amurka da kuma Iran zai tasiri wajen kawo rigingimu da kuma kawo koma baya a ƙasashen duniya.
Eh to, abu guda biyu ne zuwa uku. A san wannan faɗan da suke yi zai iya shafan duniya gaba ɗaya ta wani ɓangaren.
Kasan akwai crude oil da ake kawowa ake amfani a duniya da shi gaba ɗaya. Ma wayannan ƙasashe guda biyun su suke kawowa a tsakanin su a wasa duniya. Kuma ita American da kanta da kake gani, gaskiya ya kamata ta je ta janye hannunta a cikin wannan faɗan da ake, duk da ma yanzu haka tana neman sulhu.
Rana dai shugabannin duniya gabaki ɗaya su taru su yi meeting, su yi magani wannan fitinan, a zauna lafiya, shi ya fi magani.
A gaskiya abin da zan iya ce shine zai kawo mana illa ga kuma kasanmu, ga kuma rayuwan 'yan adam a kasan nan. Abun kuma da zan gaya shine in an je kuma ta economy namu kuma zai a samu matsala, ga kuma isarwa da kasuwa da abubuwa daban-daban a country ɗin nan. So gaskiya zan ce akwai zai mu samu illa in Allah ya yarda, in ba dai an yi abu ba.
To madalla, yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin gadan-gadan. To Ɗahiru, bari mu fara da batun wato yanayin yaƙin nan da ake fama da shi a yanzu haka, wanda dai ya ɗauki hankalin duniya. Batun a yaƙin da ke faruwa tsakanin ƙasar Amurka da kuma Iran har ma da ƙasar Isra'ila. Wanda a yanzu haka dai kamar rahotanni suna cewa ƙididdiga ta nuna cewa sama da mutane 500 ne aka hallaka, banda waɗanda suka samu raunuka, musamman ita kanta ƙasar Iran, da kuma mutane da aka ce an kashe da yawa a sauran ƙasashe da aka kai hari. Wannan yaƙi dai kusan ana ganin ya biyo bayan ƙoƙarin yarjejeniyar da aka yi ƙoƙarin a ƙulla tsakanin Amurka da kuma ƙasar Iran, da ga cewa an dakatar da shirin Iran wajen mallakar makamin nukiliya, amma dai hakan ya cimma tura. To yanzu dai ƙasashen duniya da yawa sun fito ƙarara sun nuna rashin jin daɗin su da kuma yin Allah wadai da wannan hari da aka yi wa ƙasar Iran, wanda ke na ga daidai da Vladimir Putin na ƙasar Rasha ya fito ƙarara ya ce wannan abu ya karya dokar ƙasa da ƙasa da kuma keta haddin ɗan adam, wanda kuma sauran ƙasashe sun yi Allah wadai da shi. Saboda haka kana ganin a bisa naka nazarin da kai, ya ka kallaci wannan hari da kuma wannan yaƙi da ake fama da shi?
Malam Aminu, wannan yaƙi ne wadda Benjamin Netanyahu na ƙasar Israel da kuma Donald Trump suka assasa. Ba yaƙi ba ne na mutanen Isra'ila da mutanen Amurka. Saboda duk mutumin da yake Amurka, da shugabanni da 'yan kasuwa da sauransu, mutanen da suke Isra'ila da sauransu duka babu wadda ya so wannan yaƙi ɗin. Hasali ma, Malam Aminu, wannan yaƙi a Amurka, wato musamman 'yan majalisu na ƙasar Amurka sun fito sun ce ba a ma bi ƙa'ida ba. Domin a ƙa'ida shine wannan Congress, majalisa, dole sai ta ba da dama, ta amince akwai dalilan da ya kamata a yi yaƙin sannan a yi yaƙin. Amma saboda son ransa da kuma biyewa Benjamin Netanyahu, shi Donald Trump ya zo ya shiga wannan fada, ya shiga wannan yaƙi. Kuma wannan yaƙi, Malam Aminu, Allah ya kiyaye, yaƙi ne da su wanda suka asasa shi ma ba su isa su ci ga gurin da zai tsaya ba. Domin idan ka duba lokacin da Donald Trump ɗin nan ya zo, ya yi magana cewa an kai hari makamancin wannan, kuma shi ya fito ya gaya wa duniya cewa ya lalata waton makamashi na abin nan nukiliya da Iran take. So, Malam Aminu, bayan an yi wannan an kashe rayuka, kuma aka sake zuwa, Malam Aminu, ana ma maganar sasanci, ana tattaunawa, mutane sun saki jikinsu, musamman shi Ayatollah Khomeini yana zaune a cikin gidansa da sauransu. Ana tsammanin cewa ba a fita tukunna da kangi ko kuma dama da aka ba da na cewa a tattauna ba, aka je aka far musu, aka kai musu hari, aka kashe wannan shugaba. Kashe wannan shugaba yana da illa, Malam Aminu. Idan ka zo yadda ake tafiyar da al'amura a watan Iran, akwai shugaban ƙasa, akwai kuma shugaba na addini wanda shine Ayatollah Khomeini da aka kashe. Waɗannan mayaƙa, Malam Aminu, suna ƙarƙashin Khomeini, kuma su a iya yadda masana ma suke magana cewa an daɗe su 'yan Iran suna ga cewa tunda an taɓa kai musu hari kuma an takura su, a je a gwada a yaƙin. Wannan bawan Allah shine yake ta ƙoƙari ya tabbatar cewa an samu maslaha, a yi sulhu. Yau sai aka zo Amerika ta fara kau da shi, ta kau da shi kamar ka kashe mai faɗa a ji ne. Yanzu kaga an fara yaƙin nan, Malam Aminu, an je yanzu an kai hari Duk ƙasashen watan da suke makwabtaka, musamman ƙasashen da suke ƙawanta da Amerika, wadda suka ba Amerika sansani, duka za ka samu ƙasar Iran ta kai musu watan hari, har ma da ƙasar Saudiya. Malam Aminu, duk da ka samu yaƙi, watan barinsa ya fi yinsa alfanu. Ita kanta Amerika, masana sun fito, 'yan ƙasar Amerika sun yi magana cewa a kwana uku hudun nan da aka yi, Malam Aminu, ba ƙaramin asarar dukiyoyi Amerika ta yi ba. Kuma ka duba yaƙin nan tukunna, sun ce ba su amince a yaƙin nan ba. Malam Aminu, Donald Trump shi ya zo ya magana cewa a 2020, ga ta nan magana tana nan, cewa yaƙi ba abin yi ba ne, musamman a Amurka, cewa a zo a lura da hanyoyin lafiya da ayyuka. Yanzu ordinary ma'aikaci a Amurka za ka samu sai ya aiki biyu surviving. Waɗannan abubuwan sun zo, tattalin arzikin Amurka yana taɓarɓarewa, kuma ka zo ka so abu yaƙi abu ne mai tsada. Saboda haka wadda suke son Amurka ɗin a zuciyarsu sun tabbatar cewa wannan abun bai haifar da ɗa mai ido ba. Sai kuma a koma, Malam Aminu, ka ga cewa an ce wannan yaƙi da Benjamin Netanyahu da shi Donald Trump amininsa, cewa suna yaƙin nan ne saboda su tseratar da mutanen watan Iran.
Donald Trump.
Idan za ka tseratar da mutane, babu dalili kuma da ka je ka kashe yaran makaranta. A yanzu da maganar da muke, yara 'yan makaranta da aka kashe, Malam Aminu, yara 165, waye ne za ka tsera? So saboda haka wannan yaƙi ne na son kai da son ra'ayi da kuma tsunduma duniya cikin fitina. Domin fitinar da aka shiga yanzu ta shafi tattalin arzikin duniya. Idan aka ci gaba da wannan yaƙi ya kai sati 1, sati 2, Malam Aminu, kusan wadda ma yaƙin bai shafe su ba ya shafe su. Mu ma nan da muke Najeriya dole za ka samu hauhawar farashi da sauransu, saboda zai canza tsarin hada-hada na kasuwanci, musamman na man fetur a duniya. Kuma akwai hanyar da man ake tafiya daga waton gangunan man fetur ɗin nan a fitar da su. Ƙasar Iran ta sanar da daƙile wannan hanya. Wannan hanyar shine yake kai mai da ƙasashen Turai da sauransu. Malam Aminu, idan aka ci gaba da wannan yanayi da ƙasashen Turai da mu da duka duniya, wadda abin ya shafa kai tsaye da wadda bai shafa kai tsaye ba, wannan yaƙi ya shafi kowa. Watan majalisar dattawa ta Amurka suna ƙoƙarin yanzu su zo su yi zama na gaggawa, su kira zama cewa a dakatar da Donald Trump. Amma ba a nan gizo yake saƙa ba. Yanzu an fara yaƙin nan. Su suna lissafi cewa yaƙi yanzu, ya fito ya ce yaƙi ba zai wuce a yi kwana sati 4 zuwa 5 ba. Wannan shine ra'ayinsa ne. Benjamin Netanyahu ya fito ya ce ba yaƙi ba ne da zai ɗauki tsawon shekara ko shekaru. Malam Aminu, wannan fa ba da yawun 'yan Iran da wadda sun fito tukunna suna neman ɗaukar fansa. Waɗannan mutanen yadda suka fito gadan-gadan. Wataƙila yanzu rigima ne ta haɗu da mutumin da yake tsoron mutuwa amma yana takala, da mutumin da kuma shi ma mutuwar kawai yake nema. Don Iraniyawa na, Malam Aminu, kai ka san su, mutane ne da ba su fargaban za a mutu. Idan ka duba ba'asin da ake Khomeini nan, an ma ba da shawari a kai shi wani gurin da a tabbatar cewa za a kare masa lafiyarsa, ya ce idan za a kai shi sai a kai shi da mutanen Iran gaba ɗaya. Saboda haka ya tsaya. Donald Trump baya iya yanzu maganar da muke cewa shi Benjamin Netanyahu jirginsa da shi duka ya ɗauka ya koma ƙasar Germany yana zaune. So waɗannan abubuwa ne tukuna ya sa ƙasan ya tsunduma ta a cikin fitina, ya zo kuma ya bar ƙasan. Idan ka ɗauki Donald Trump yanzu an sanar cewa duk ba American da yake waton ƙasashen Larabawa, musamman wanda suke makwabtaka da Iran, cewa duk abin da kake ka tattara ka bar wannan ƙasar. Malam Aminu, kaga wannan fitina ne aka tsunduma ba Amurke, ɗan Isra'il da duk wani mutumin da abin ya shafa. Saboda haka idan za a yi gaggawa a ja hankalin waɗannan mutane biyu, idan kana kariyar rai ko kuma 'yancin bil'adama, ba zai yiwu ka ga a yi ta'asa da kashe bayin Allah, ƙananan yara, abin da aka yi a wannan zirin Gaza, kana kallo kana ba da gudumawa. Ka zo yanzu ka tsallako ka zo ka ce za ka zo ƙasa mai cin gashin kanta mai 'yanci, ka ce ka lalata wannan waton abin nan na makaman nan, yanzu ka sake zuwa ka ce ka sake kai hari. Wannan Donald Trump ɗin shine Donald Trump fa da ya zo ya shiga ƙasa mai 'yanci irin ta Venezuela, ya je ya shiga ya ɗauke mata shugaban ƙasa, da ni da kai da duk wanda yake bin siyasar duniya, har yau ɗin nan ba abin da aka ƙara cewa.
To tunda muna magana Iran ne, bari mu ji ta. Kila ba mamaki Hajiya tana ganin akwai wasu abubuwa da take tunanin ba mamaki shugabannin ƙasashen duniya kila za su yi ko kuma akasin haka. Saboda yadda alamun sun nuna ba su ji daɗin wannan yaƙi ba.
Kuma sannan na ga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya shi ma har ya wani kira wani taro na gaggawa haka akan wannan yaƙi. Sai dai kuma su da suna mamakin me yasa shi wannan kwamitin na tsaro ya kasa takawa abin birki ma tun kamin ya faru. Amma dai me kika fahimta a kai?
Aminu, wane taka birki? Sai in kana da masaniyar cewa za a ɗau mataki kake iya taka birki. Donald Trump da ya shiga wannan harka, ko majalisar Amerika bata sani ba. Baya tuntuɓar su. Kawai sai dai ya wayi gari ya ɗau matakan da ya ga dama. Ga yanan duk ƙasashen duniya suna magana akan wannan, Birtaniya ta yi, Rasha ta yi, Canada ta yi, su wane ne, duk kowa na ta jawabai cewa wannan abu da Donald Trump ya haɗa kai da Benjamin Netanyahu aka yi ba daidai ba ne. Ba a bi ƙa'ida ba, don duk ko da za a yi yaƙi a wasu ƙasashe akwai ƙa'ida, Aminu. Ba a bi ƙa'ida ba. Sannan wannan al'amari da ya faru, dukkan mutanen Amerika yanzu suna nuna ɓacin ransu ga waɗanda aka tuntuɓa, ga waɗanda suke fitowa zanga-zanga da waye, sun faɗa. Sun ce yanzu kimanta karɓa da ake wa Donald Trump yanzu ya koma kashi 27 cikin 100. Kuma ana da zaɓe da za a yi gaba, wadda ake kira midterm elections a America, da za ta fito da Democrat da Republican, a ga su waye za su samu ƙarin kujeru da shugabanci da wane ne. Kila ma a kada Democrat, a kada Republican a majalisar America. A bisa wannan abu da ya faru, fiye da kashi 48 na al'umman America, fiye da kashi 48 na al'ummar America suna fushi, sun nuna ɓacin ransu akan wannan yaƙi da Donald Trump yake nemi ya tsunduma America a cikinta. Donald Trump ya zama yanzu wani irin shugaba da America kanta take da na sanin zaɓen shi. Domin menene amfanin wannan yaƙin? In ka tambayi ɗan America yanzu me zai amfana da wannan abu da aka yi a Iran, ba wanda zai ce maka ga abin da zai amfana. In ka dubi shafukan jaridu da hirarrakin talabijin da wanda ake yi a rediyoyi, gaba ɗaya kowa na nunawa wai shin wannan abu da aka yi yanzu menene alfanun shi ga ƙasar Amerika? Menene amfanin wannan abu da aka yi? An je an kashe Ali Khamenei a ofishinsa. Mutumin da ya shekara 36 ko fiye yana jagorancin addinin ƙasarsa. Ɗan shekara 80 da wajen shida ko takwas. Ire-iren waɗannan suna tsoron su ba da kansu ne su mutu saboda ƙasarsu? Sun shirya yin komi. Kuma ka dubi yanzu irin matakan da Iran ta ɗauka, yadda ike shafan mutanen Amerika da ba su ci ba, ba su sha ba, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba na wannan abu. Ina amfanin shi? Saboda haka ya kamata shugabanni da ke gudanar da ƙasashe a duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya, EU, su wane ne, duk su dawo su zauna su haɗa kai. Antonio Guterres na United Nations ya fito ya faɗa, ya nuna ɓacin ran wannan ƙungiyar ta duniya baki ɗaya kan wannan mataki da aka ɗauka. Ba haka ake yi ba.
Amma bace kina ganin babu wani mataki da ya kamata a ce yanzu su gaggauta ɗauka da taka abin birki?
To wane ne gaggauta ɗaukar? An riga an yi dameji. Yanzu mutane 500 da aka ce an kashe, ɗalibai 100 da kusan 200 da aka ce an kashe. Aminu, in aka ɗauki wani matakin gaggawa yanzu wa'annan za su dawo da ransu ne? Inda sun san za a yi wannan ta'asar, ai da tun wuri sun taka musu birki. Sun ƙi tuntuɓa. Kawai sun ɗauki ra'ayi na kansu, kawai sun tafi. Sun je kashe mutane a ƙasa da ba tasu ba.
To amma dakta, a mahanga irin ta tsaro, ya ake kallon yanayin da yaƙin nan zai kasance? Wasu da yawa, kamar yadda Ɗahiru yake faɗa, kamar yadda shi a ƙasar Amurkan da kuma shi Netanyahu suke ganin cewa kamar ba za a ɗauki lokaci ba za a gama wannan yaƙi. Wani lokaci kuma idan ana yaƙi irin wata ƙasa ta daga kamar za ta murƙushe wata ƙasa take ganin ta fi ƙarfi cikin gajeren lokaci, amma sai ga hakan ta gagara. Ya ka kallaci wannan yaƙi?
Wato na ɗaya dai, Trump ya cika cikakken karen farautar
Isra'ila.
Saboda wannan yaƙin ba na Amerika ba ne. Netanyahu ne tun zuwan Trump yake abin da yake. Kuma in ka kalli wannan yaƙin, yaƙin nan ba ƙaramin yaƙi ba ne da fitina ke zuwa. Saboda shi ainihin makasudin shi a Netanyahu da wannan yaƙi shine haɗa kan musulman duniya yaƙi. Watan shi Iran yau yana harbi sansanin Amerika a Saudi Arabia, Kuwait, Oman da sauran ƙasashen Larabawa wanda ke ƙasashen musulunci. Su yau in suka tashi su ma suka ce za su farmishi ko za su rama, to kaga za ta kaure ne tsakanin ƙasashen musulmai kuma a duniya, sai su koma ba suna. Abin nan da kake gani ba wai yaƙi ba ne da Iran, yaƙi ne da Islam. Zuru mutu zan gaya maka yanzu. Duk wanda bai fahimta ba, yaƙi ne da Islam. Lokacin da Trump ya shigo Najeriya, ya shigo da yawun menene? Ya shigo da yawun Christianity. Ya shigo da yawun zai yaƙi da musulunci ne a Najeriya. Saboda haka wannan abin da ke faruwa nan sun san faro amma ba san ƙaro ba. Kuma abin da nake so na gaya ma Trump shine ga Amurkawa shine ko kafin a zo wannan zaɓen Trump ɗin, sai da na faɗa na ce za a zaɓi mahaukaci ya lead America, saboda Trump ba hankali gare shi ba. Bai ganin kowa da mutunci, bai ganin 'yan majalisar musulunci kuma da mutunci, kuma duk abin da ke so yi baya shawara da su. Sai dai aikata ya zo kuma yana defending kansa ce ga dalilin da yasa ya aikata. Haka suka yi ma Iraq. Suka ce Iraq suna da muggan makaman da za su gama da duniya. Aka zo aka gama da Iraq, aka kashe Saudi Arabia, aka kashe Saddam Hussein. Suka zo daga baya ba mannan makaman nan da suke ta ƙarya akai, ba su da kunyan ƙarya. Maƙaryata ne gaba ɗayan su. Kuma duk wanda tunzura America a lokacin da aka shiga Iraq nan, same Netanyahu ne. Suka dawo suka zo suka ce ma mutanen America, mutanen Iraki, ku yi haƙuri, ba muggan makamai a cikin, already sun kwasa musu ta'aza. Suka shiga, aka ya tunzuro shi sannan Netanyahu yake tunzura, ya ƙara tunzura America, suka je suka kama, suka kashe Gaddafi. Watan Amurka ina gan ƙarshen su ta zo. Tunda dai suna bin kamar a ce maka raƙumi ne, gashi nan da girman shi da komai, amma ɓera Masar yana jan shi yana shigar da shi rami. Haka yanayin Amurka yanzu yake a duniya. Ga su 'yan Isra'ila na 'yan kaɗan suke, ba su kai miliyan 50 ba ma. Amma kuma suna tafiya sun ɗauko giwan duniya wajen miliyan 300, mutane miliyan 300 suna shigar da su rami. Allah kyauta.
To Ɗahiru, bari mu je ga wannan rahoto da ya fito daga yankin jihar Niger, wanda gwamnan da kansa wato Umar Bago yake bayyana cewa a yanzu haka dai 'yan gudun hijira waɗanda suka rasa muhallinsu sun kai sama da mutum 300,000 sakamakon irin ƙalubalen tsaro, matsalolin tsaro da jihar take fuskanta. Kuma ya ce duk wannan abu ya tattaru ne a cikin ƙananan hukumomi guda 10 da ke faɗin jihar. Yace badda irin ƙididdiga da suke da ta yawa ta irin yawan mutane da yawa kuma suka samu raunuka da waɗanda suka mutu ga nan bila adadin. Duk da cewa ya faɗi haka ne lokacin da yake ansar wasu gurare wasu taimako na ƙasan daga ɓangaren gwamnatin tarayya. Amma da haka yadda cewa jihar tana iya bakin ƙoƙarinta da sauran hukumomin tsaro da gwamnatin tarayya domin ga cewa an shawo kan ƙalubalen tsaro ɗin nan. Amma ya kallaci wannan ƙididdiga da shi gwamnan da kansa ya fito ya bayyana mutanen da suka rasa muhalli a yanzu saboda wannan matsala.
Malam Aminu, wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Na farko, gwamnoni da shugabanni musamman na arewacin Najeriya ya kamata su farka. Wannan fitina, Malam Aminu, sama da shekara 10 an soma fitinar Boko Haram, har yau ɗin nan bata ƙare ba, tana ma ƙoƙarin dawowa. Aka zo ba a gama Boko Haram ba, aka zo aka samu wannan 'yan ta'addan daji masu ɗiban mutane sai da su, su sai da su. Ma'ana shine a ɗauki mutumin da yake da 'yanci a ƙasa da take da 'yanci, a ƙasa da take da shugabanni da suke ikirarin su shugabanni ne, ka ce sai an ba da kuɗi ka saki wannan mutumin. Malam Aminu, har ana samun zarge-zarge cewa ma shugabannin da ya kamata a ce sun samar da tsaron su ma suna ba da kuɗi su karɓi mutane wurin 'yan ta'adda.
To.
Waye ne shugaba? Domin makasudin kowace gwamnati ko kuma a ina ne, Malam Aminu, shine ta samar da tsaro ga rayukan bayin Allah, rayukan jama'a mabiya bayanta da dukiyoyinsu, saboda su samu su yi al'amuransu na yau da gobe.
Amma ka duba daga jihar Borno, Maiduguri, ka zo ka gangaro har Zamfara, Kebbi, Sokoto, yanzu an shiga Kwara, an shiga Neja, fitintunu ko ina, ana kashe mutane, a yanka mutum kamar rago. Ana ma magana a kashe mutum 300. Duk ƙasar da take da kima, shugabancin da yake da kima da sanin hakkin da ya ɗauka, idan aka kashe mutum rai da ya kai kamar 300, ya kamata ko a ce wani ya rasa aikinsa saboda sakaci, ko shugaba ya ajiye aikinsa saboda ya gaza. Amma a cikin yanayin da ake ciki, ba a daina gina gadoji ba, ba a daina gina hanyoyi ba. Waɗannan abubuwa da ake tukuna, an bar talakawan da ya kamata su ji daɗin ko su mori waɗannan abubuwa da ake, ana kashe su. In ka gama gadan, waye zai hau? Wannan fitina ba ƙaramin fitina ba ce, musamman a arewacin Najeriya. Dole ne shugabanci a arewacin Najeriya ya tashi ya tsaya. Su waye ne suke so su durƙusar da Najeriya, su durƙusar da arewacin Najeriya? Don wannan ya wuce maganar ta'addanci kawai. Mutane yau an tare can, nan ya ɓalle. Gwamnoni musamman wadda ba sa jam'iyyar mai ci, wato jam'iyyar gwamnati, suna kokawa irin Dauda Lawal nan Zamfara, cewa abubuwa da yawa suna faruwa, ba a kawo musu ɗauki ma saboda su suna jam'iyyar adawa. Abubuwa ɗaya da yawa, bayanai da yawa. Yanzu ana maganan Neja, Kwara, yankinmu na Gombe, Bauchi, ba mu da waɗannan ta'addanci. Yanzu maganan da nake maka cewa akwai local government na Alƙaleri da Akko, Pindiga da take ƙarƙashin Akko, suna da ƙawanya, suna da maƙwabtaka. 'Yan ta'addan nan kusan yanzu kusan wata 2 ko sama suna ta ta'addanci, suna ta kashe mutane, mutane suna tashi a garurukansu. Wanne za ka tare? Soja nawa kake da shi? Ɗan sanda nawa kake da shi? Civil defense nawa kake da shi? Amma abin da zai baka mamaki, a zo a dinga wani tada jijiyar wuya akan wani ɗan siyasa ya yi wasu kalamai wadda gwamnati bata ji daɗi ba. A zo a je a ɗauko wani ɗan siyasa a jihar Zamfara a kawo shi Abuja. A je a ɗauko wata mata daga Akwa Ibom ne ko daga Imo, a je a kawo ta, a zo a garkame ta Abuja. Hankalin gwamnati da shugabanni da hukuma ya koma kan siyasa maimakon kare rayukan bil'adama. Kuma hakkinsu ne, kuma shi ne makasudin shugabancin. Ba zai yiwu kana zaune a shugaba, kana jin daɗin AC da sauransu, cewa wadda kake shugabanta ana kashe su, ana yanka su kamar rago. Za ka samu ba'asin wadda wannan fitina ibtila'i ya afka da su, cewa suna ɗaukan lokata su kira su ga ma waye ne zai cece su, babu. Babu hukuma, sun kira waya ba ɗauka ba, sai 'yan ta'adda su yi awa 1, awa 2, awa 3 suna cin karensu ba babbaka. Sai an kashe mutane, sai ka ga shugabannin sun je jaje. To ban san shugabanninmu na Najeriya an zaɓe su su je su dinga jaje ne ko kuma su dinga kare hakkin bayin Allah wanda suke shugabanta. Idan kare hakkin bayin Allah wanda ake shugabanta ne, ya kamata lokaci ya yi da dole mu gaya wa kanmu gaskiya, a tsaya. Watan abin da ya ci mutumin da yake daji, wallahi shi zai ci a mutumin da yake birni. Da Boko Haram ta yi tsamari, ina ga kamar mun manta ne. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya an kai hari, an kai hari babban headquarter hukumar 'yan sanda, an kai hari gidajen sojoji a Jaji da sauransu. Har yanzu nan ana zuwa a kai wa sojoji hari. Idan wannan abun bai isa cewa ya zama wa shugabanni izina ba, to ina gaya maka wannan abun bai zai haifar wa shugabannin Najeriya ɗa mai ido ba. Dole su tsaya, domin ba maganan kare talaka ba ne, maganan kare su kansu ne. Domin abin da nake faɗa shine, yanzu wannan fitina ta sa mutumin da yake karatu an rufe makarantu a guraren da ake samun fitinan nan. Duk al'umma da ka tada ita jahila, babu karatun addini, babu na bature, na boko. Kana tada wasu mutane ne da idan suka ɗauki bindiga ba su ji, ba su gani, ba su da ayar Alkur'ani, ba su da Bible da ta hana su kashe mutane, ba su da civilization, wato wayewa na yau da gobe da cewa bai kamata su kashe ɗan adam ɗan uwansu ba. Saboda haka sai su je su ci gaba da ta'asa. Mutane da yawa sun rage, sun rasa, Malam Aminu, bari mutane da yawa sun rasa ayyukan yi. Duk mutumin da al'ummar da ta tashi ba ta sana'a, ba ta da aikin yi, ba ƙaramin fitina ba ne zai haifar. Shekaru masu zuwa idan ba a daƙile wannan fitina ba, Shi yasa manyan biranen mu Abuja da sauransu kake ga ta'addanci yana karuwa, domin mutanen da suke fitowa daga ƙauyukan nan fitina ta fitar da su, su ne suke shigowa suke biranen kuma suke ta'asa, suke ta'addanci. Idan ba a tsayar ba, to ta'addanci kullum karuwa zai yi. Fatan mu cewa shugabanci ya ji cewa hakki ne ya tabbatar cewa tsaron rayuka da dukiyar mutane shine ya kamata a sa a gaba, ba maganar siyasan 2027 ba.
To Madina, na san cewa ba mamaki lokacin da kika ji wannan rahoto ba lalle ba ne ba wato har ma ki iya yin bacci. Musamman ganin a ce mutum 300,000 daga bakin gwamna da kansa na cewa lalle kam sun rasa muhalli saboda matsala ta tsaro. Saboda kina gani yanzu wani ƙalubale ke nake gaban ita kanta gwamnatin jihar ne da kuma gwamnatin Najeriya akan wannan al'amari?
Gwamna Umar Bago gaskiya yana ƙoƙarinsa. In ko har ka ji mutum kamar shi jajirtacce ya fito yana wannan kuka, to akwai abin dubawa. Mun sha faɗi cewa ire-iren waɗannan abubuwa da ke faruwa, idan an bincika fa za a tarar da sa hannun manya. Waɗanda suke so su a nuna cewa Najeriya ba ta zaman lafiya.
Saboda
Siyasa mana. Me kuwa? Ai dama su suna nema ne su haddasa mana fitina su samu abin da suke so. A nan na faɗa a zauren nan, me zai sa a ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana zaune yana mulki a matsayin shi na shugaban ƙasa, amma dukkan waɗanda ke tattare da shi ba za a gansu da laifi ba, Dr. Sani, kullum ana nuna hannu akan shugaban ƙasa? Abin dubawa ne. Hassan ya faɗi, dole ne a haɗa kai idan ana nema a sha gaban ire-iren waɗannan matsaloli da ake fuskanta. Da tuntuni da ake zaune ana jin wani abu a jihar Neja ne? Yanzu har a jihar Neja ake bi ake yanka mutane yankan rago? Har gwamna ya kai ga kuka irin wannan? Menene mahukuntan ƙasa ke yi na shawo kan wannan matsala? Aminu, shugaban ƙasa ya ce wa majalisa, an rubuta an turo mana, Bayo Onanuga ya rubuta ya turo mana, mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa. Ya ce shugaban ƙasa ya ce majalisa ta yi ƙoƙari ta gyara dokar ƙasa saboda a yi 'yan sandan jihohi. Yana nan ko'ina ka duba. Shi shugaban ƙasa kan shi ke ba da wannan shawara wa majalisa. Taitin karin, ya ce taitin karin da constitution ta taɓa kundin tsarin mulkin Najeriya ta yi gyara inda za a amince da sojoji, 'yan sandan jiha. A amince da 'yan sandan jiha. Aminu, ai ko ka san abu ya zama wani abu daban. Yanzu idan aka kawo 'yan sandan jiha a Najeriya, harkan tsaro, matsalar tsaro za ta ragu? Gwamnoni ba za su yi amfani da 'yan sandan jiha ba su yi abin da suka ga dama ana dab da zaɓe? Duk waɗannan abubuwan abin duba ne. Kenan ba su yi aikinsu yadda ya dace ba. Har zai sa gwamnoni suke kuka da abubuwan da ke faruwa a jihohinsu. Gwamna bai da soja, gwamna bai da polis, gwamna bai da jami'an tsaro. Gwamnatin tarayya ce ke da jami'an tsaro. Sai abin da aka ba su. Ana yin kashe-kashen nan a Zamfara, ana kashe-kashen nan a jihar Kebbi, ana kashe-kashen nan a Filato, ana kashe-kashen nan a Kaduna, ana kashe-kashen nan ga su jihohi birjik. Maimakon abu ya ragu sai ƙaruwa yake, Aminu. Ai abin dubawa ne, Aminu, muna cikin wani yanayi a wannan ƙasa wallahi.
Bari mu je ga dakta, kila ba mamaki ko gazawar ba wai gwamnati ce kaɗai ba ko kuma su jami'an tsaron. Mun san cewa akwai ƙungiyoyi da yawa waɗanda su ma suke ba da tasu gudunmuwar wurin yaƙi da ta'addanci, wanda ke kai ko kanku a wato dakta, ƙungiyarka tana ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata a ce su ma suna yin namijin ƙoƙari don a ga cewa tsaron nan ya samu. To abin da ya fi ƙarfin ku ne ko dai ba ku yin abin da ya kamata ne?
Eh to, na ɗaya dai a mulkin Tinubu ɗin nan yanzu dai za ka ga kusan kowane shashi yana ƙalubalen rashin kuɗi, rashin sakin kuɗi na budget. Saboda haka kuma yaƙi da ta'addanci yana buƙatan kuɗaɗe, manyan-manyan kuɗaɗe. Kwanakin baya can na taɓa tuntuɓar shi ministan tsaro na yanzu, lokacin yana chief of
defense
defense staff, na ce ga hanyoyi, ga hanyoyi, ga hanyoyi da za mu bi don mu kawar da wannan al'amari da aka
a magance
wannan al'amari. Ya ce to a kawo menene muke abubuwan da muke buƙata.
Muka rubuta muka bashi, har ya bar wajen ba kuɗin da aka haifar da wannan aiki. Ba wai mu da muke zaman kanmu.
Wato kuɗi kuke so, ba wai kayan aiki ba kenan, ko irin jihar makamai da sauransu?
Aiki, to da kayan aiki ba da kuɗi ake san shi ba. Za ka tashi ne ka tura yaran mutane, ba su da abin da za su kare kansu da shi, ba su da ma motar da za su shiga su je wurare, ko kuma ba su da wani kayan aiki ko kayan na'urar sadarwa. To ire-iren su muka bashi, muka ce to gashi abin da muke so a agaza ma ƙungiyarmu da shi, kuma za mu iya taimaka musu. Akwai lokacin da na rubuta ma wannan marigayi Muhammadu Buhari, na ce ya ba mu wata 6 mu shiga Zamfara, Kebbi da Zamfara, Kebbi da Sokoto har Niger ɗin nan, wata 6 muka ce a ba mu mu kau da wannan al'amarin, amma ga abin da muke buƙata. Har ya bar mulki ba wanda ce mana tsada. Wannan al'amarin muna iya kau da shi, kuma na sha faɗa. Najeriya nan mun shiga yaƙin basasa, muka fito ba wani daga wani ƙasa da zai ba mu taimaka. Mun muka shiga da kanmu, mu kuma ka magance al'amarin da kanmu. Wannan al'amarin muna iya magance shi in gwamnati tana so a magance shi. Saboda in ka tuna, marigayi Janar Sani Abacha ya ce duk irin wannan fitina in ta taso ta awa 24 ko 48 ne, ya ce to hannun gwamnati na ci. Saboda yake wannan aka ce akwai lauje da Lauje cikin naɗi.
Lauje cikin naɗi.
In suna so a kauda al'amarin nan, za a kauda. Ga Honorable Minister na Defense, General Musa, shi kansa na san in aka ba shi haɗin kai, in Tinubu ya ba shi wannan haɗin kai, abin da yake so ya ba shi, mu ɗin nan in muka haɗa kai da shi, wallahi tallahi za mu magance abin. Shi ma Janar Musa ɗin, Honorable Minister, ya san abin da nake faɗa, kuma ya san mu ɗin nan muna iya taimaka ma sojoji a kau da wannan al'amari. In ma sojojin ne, abin da ma kiran ma da muke, sojojin ma su je su huta, a bar mana fili da mu da 'yan ta'addan da kuma Boko Haram. Sojoji ai an kashe kuɗi da yawa a kansu. In yaƙi ya shigo yanzu, yadda Amerika take ta fitinan mutane ko ƙasashe yanzu, wani ƙasa ya fito ya shigo Najeriya yanzu, wasu sojoji ne za su kare Najeriya. Duk an sa cikin suna aikin da ya kamata, yaƙin da ya kamata a ci, wannan rashin tsaron da ya kamata a ci cikin gida aka magance shi. An sa sojojinmu da ya kamata su kare darajar ƙasar nan a kan wani ya farma Najeriya, an sa suna ta ana ta wahalar su akan abin da bai kare kare ya karya ba. Mu ɗin nan mu ne so muna iya kau da wannan al'amarin. In Tinubu da gaske yake, ya kira mu mu zauna, a ba mu wata 6, a ba mu just 6 months. In ba mu iya kau da wannan al'amarin ba, duk abin da suka kashe gwamnati za mu maida musu.
To Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma su gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu karasa sauran batun da ya rage mana, musamman akan abin da ya shafi wato kalaman da ya fito daga ɓangaren iyalan tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasir El-Rufai, kan zargin da suka yi wa hukumar nan ta yaƙi da cin hanci, wato ICPC, wajen ƙoƙarin ganin cewa sun ɓata wa shi malam suna a game da wannan badakala da ake ta faman zargin da aikatawa ko kuma wani abu makamancin haka. Da haka nisha ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Shin ko kun san dukkan dukiyar ƙasa mallakin al'ummar ƙasa ce? Shin ko kun san dukiyar ƙasa amana take hannun masu riƙe da madafun iko? Shin ko kun san dukkan 'yan ƙasa na da 'yancin sanin me ke faruwa da dukiyar ƙasa? Shin ko ma kun san dukkan wani shugaba a matakin ƙaramar hukuma ko matakin jiha ko matakin tarayya da bazar talaka yake rawa? Shin ko kun san dukkan wani wakili ko shugaba da aka zaɓa da ƙuri'a ba shi da ra'ayin kansa sai ra'ayin waɗanda suka zaɓe shi? Shin ko kun san al'umma na da iko da 'yancin yin kiranyen dukkan wani wakili da suka zaɓa da bai tsinana musu komai ba? To domin sanin haƙƙoƙinku a kan shugabanni da wakilan da kuka zaɓa da kuma irin sanin nauyin da ke kanku a matsayinku na 'yan ƙasa, sai ku riƙa bibiyan shirin gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkamu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Ɗahiru, bari mu duba batun abin da ya shafi El-Rufai da kuma wannan hukuma ta ke yaƙi da cin hanci da rashawa, wato ICPC. Wanda yake na ga iyalan shi tsohon gwamnan, wato Malam Nasir Rufai, sun fito ƙarara sun zargi ta kanta wannan hukuma Da cewa suna ƙoƙari ne domin su ga cewa sun shafa mar kahin kaji ko kuma sun zagon ƙasa a game da tunanin cewa an samo wasu na'urori da yake amfani da su wajen yin kutse ga wayar mai ba shugaban ƙasa shawara Malam Nuhu Ribadu da kuma wasu al'amura da suka shafi wannan batu. Su dai suna ganin cewa wannan ƙage ne ake so a yi masa. To amma bisa naka nazarin, duk da cewa na ga wasu lauyoyi ma da yawa sun nuna cewa hukumar EFCC ba ta yi daidai ba wurin zuwa a je a shiga gidan shi, a je a yi samame a gidansa, a je a bincike har a ce an gano wasu abubuwa ba tare da yawunsa ba. Amma kai me ka fahimta a kai?
To, Malam Aminu, a maganan gaskiya shine wanzami baya son jarfa. Ba mu goyon rashin adalci. Idan ka duba abin da El-Rufai ya yi lokacin gwamna, ya abubuwa makamantan haka. Amma haka bai zai zama dama cewa shugabanni ko gwamnati ta ci gaba da amfani da dama da take da shi ta gurin waton tozartar da al'umma ba. Misali, kaga wannan rigima da ake ta cewa El-Rufai kar ya dawo, ya dawo yanzu daga kan EFCC, ICPC da DSS, duka wannan bawan Allah yana da rigingimu a ciki. Idan ka duba musamman takaddama yanzu da aka fitar cewa an je an yi waton bincike a gidansa, kuma ya ƙalubalanci binciken kamar da ka faɗa, lauyoyi da yawa sun faɗa cewa akwai buƙatar cewa in za a shiga gidanka da sanin da sauransu, kuma ana samun court warrant cewa kotu ta je ta ba da dama cewa a je a yi bincike. Su na farko dai iyalansa suna zargin cewa wannan takardar ma kotun da aka samo ta tukuna ta bayan fage aka samo ta na farko. Abu na biyu kuma, duk da ya fito ya gaya wa duniya cewa akwai dama da suke da shi suke waton ɗiban bayanan sirri ta waya na
Tsakaninsu.
Nuhu Ribadu. An ce an samu irin waɗannan na'urorin a gidansa da aka kai su mame. Saboda haka su ‘ya'yansa da ahalinsa da su wanda suke gurin suka tabbatar cewa ga abin da aka ɗauka, suka fito suka ƙaryata cewa ba haka ba ne. Kuma abin da zai baka mamaki, ita hukumar ICPC ta sake fidda ba'asin abubuwan da ta samu, sai ta fitar babu wannan abin da aka ce ko na ɗaukan Magana in ana wayar tarho.
Ɗaukan magana.
Su kaga wasu abubuwa ne da ko da misali akwai dalilin da zai sa yau a kama El-Rufai a tuhume shi, a gurfanar da shi a gaban kotu, kuma ba daidai ba ne hukuma ya zama cewa suna waton shige bargonsu da miƙa, misali cewa abin da bai faru ba ma ya faru, ko kuma a dinga waton fatali da dokokin ƙasa saboda cimma wani buri, domin wannan abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Abin da ya sa na faɗi haka cewa duk da aka ce fa gwamnati za ta dawo mai waton mai ƙarfi alƙalin ƙauye, to duk wanda ya samu dama, kamar yadda na faɗa a baya, El-Rufai ya samu dama, shi ma ya taka wanda ya taka. Yanzu ya zo shi ma ya samu yanayi ya tsinci kansa, shi ma wata gwamnati ta zo tana taka shi. Ita wannan gwamnatin ta sani cewa ita ma wata gwamnati za ta zo kuma za a ci gaba da bita da kulli. Kada wannan abun ya zama mana wata sunna cewa idan yau Dr. Sani ya zo ya mulki, zai zo ya duba ya ta bita da kulli ga mutane da sauransu ya gama. Idan ya tafi, kai Malam Aminu ka zo kai ma ka bi ka bayan Dr. Sani da sauransu. Ya kamata, kamar magana da na yi a baya ne, cewa shugabanni su mai da kan hankalinsu akan abin da ya sa makasudin zaman su shugabanni. Su rantse idan kai musulmi ne da Alkur'ani cewa za ka yi gaskiya, za ka kare dukiyoyi da rayukan mutane. Idan kai addinin Kirista kake bi, ana rataya mutum Bible. Ban san ko Bible din ne ba a yarda da shi ba ko Alkur'ani ne ba a yarda da shi ba, ka yi rantsuwa da Bible ko da Alkur'ani kuma ka zo ka dinga wani abubuwan da ba haka ka rantse za ka yi ba. Saboda haka waɗannan abubuwan za su sa Najeriya a cikin wani yanayi, duk da dai mun tsinci kanmu yanzu a yanayin, to zai ƙara wa waton fitintunun da muke ciki, domin idan ka gwaba fitunan wannan na insecurity ɗin da kashe-kashe da ake yi, ka zo ka sa shi da na siyasa da sauransu, sai ya zama ma, Malam Aminu, mun rasa ma ina ne gabanmu, ina ne bayanmu. Duk ƙasar da kuma waɗannan fitintunu suka cin mata, to ba zai wahala wannan ƙasar ta ɗore har ta yi abin kirki.
To amma Madina, kina ganin menene ya kamata yanzu a ce wayannan, wato ita wannan hukuma ta yi saboda dan ta kauda batun shakku ko kuma da irin ƙorafe-ƙorafen mutane har ma da lauyoyi na ganin cewa kamar suna yin abin da ba daidai ba, domin gudun kada ya kasance a musu tambarin cewa su ma suna yin abu wato na rashin adalci?
To na yaushe kuma ya riga musu tambari. Tunda yanzu sai su kama hanya su shiga gidan mutum babu izini, ai kaga wannan an karya doka. Ko magana ta gaskiya, wannan fa siyasa ce, Aminu. Duk duniya ba ƙasar da ake siyasa irin ta Najeriya.
Ka dubi yanzu abubuwan da ke faruwa da Nasiru El Rufa'i. Kafin yau, kafin ya fita daga jam'iyya mai mulki ta APC, me yasa ba a yi ba? Nasiru El Rufa'i ya yi daraktan BPE shekaru, ya yi minista shekaru, ya yi gwamna shekaru. Ba yadda za a yi a ce kai mutum ne mahukunci, ka yi riƙe wa'annan mukamin baki ɗaya a ƙasa, a ce kuma kowa da kowa na son ka. Abu ne mai wuya. Dole kana da masu ƙaunarka, kana kuma da wayanda ba sa ƙaunarka. Har su kansu wayanda ke mulki a yanzu, akwai masu son su, akwai wayanda ba sa son su. Ko sun gama yau, duk abin da ya bi baya iri ɗaya ne. Siyasa ce kawai ta Najeriya wacce ta bambanta da ta kowa da kowa. To yanzu da farin farko, abokin Nasiru El Rufa'i, Reno Omokri, shi ya fara cewa ga yanan kowa da kowa da ya more Nasiru El Rufa'i ya juya masa baya. Ya bar shi a hannun ICPC suna rufe da shi, ko DSS. Abokinsa ya fito ya nuna wannan abu. Sannan sai ɗansa, ɗan majalisa Bello El Rufa'i, ya fito ya magana. To mai yiwuwa danginsa ko iyalansa sun ji tsoron fitowa su fara magana tsundum ba tare da sun san hukuncin abin da zai biyo baya ba. Tunda waɗannan mutane ai hukumomin tsaro ne, hukumomi ne da ke binciken cin hanci da rashawa da ya kamata a ce sun bi dokar ƙasa. To sun je sun samo takarda ta bayan fage, sun tafi gidansa sun duba. Da kansu yanzu sun fito babu wannan na'ura da suke zargin cewa ya yi amfani da shi wajen sauraron hirarrakin da mai ba shugaban ƙasa shawara ke yi ta waya tarho. Da shi da Nuhu Ribadu ai tsoffin abokanai ne. Kowa ya sani cewa in kana gwamna a wannan ƙasa, dole ne shugabancin ƙasa da shugabancin jam'iyya da hukuncin ƙasa dole jefi-jefi za su riƙa jin abubuwan da kake faɗi. Kada ka tona asirin ƙasa a wasu ƙasashe.
To dakta, misali idan kai nazari kan wannan badakala, kuma ce wannan shari'a da ake, ba za ku kuma ce wannan bincike da ake ci gaba da yi, a mahanga irin ta tsaro da naka nazarin, kai me ka fahimta akan abin da ya shafi wannan lamari?
Wato ni duk abin da nake gani akan wannan lamari shine manta baya. Manta baya. Shi Tinubu ya man shi ma an yi mishi haka. Muna tsammanin Tinubu zai bi wannan hanyar da aka yi lokacin da aka kulle su akan siyasa. Watan ni a nawa ra'ayi kuma a nawa shawarar da nake ba Tinubu har shi Nuhu Ribadu. Ƙasarmu Najeriya tana buƙatar a kare daraja da mutuncin ƙasar da kuma rayukan da suke cikin ƙasar.
Masha Allah.
Wannan harkar siyasan da suke yi, su kama wancan su kama wancan, ba shi ba ne matsalar Najeriya. Saboda Allah, saboda a kullum ana kashe mutane, kullum mutane na mutuwa. Yanzu nan wani an riga an kashe wani, an jiman nan wani kuma za a ƙara kashe saboda rashin tsaro. Menene zai sa suna wasa da rayukan mutane a Najeriya? Shi Tinubun in tsoro yake na El-Rufa'i, domin El-Rufa'i shi ya kawo Buhari, El-Rufa'i kuma shi ya kawo shi, kuma El-Rufa'i yanzu baya tare da shi, ya ce kuma za su kawo ni. Duk shi dalilin kenan kurum, babu wani dalili, wani maganar ɗaukar na'ura, wani maganar ba ɗaukar na'ura ba ne, a'a. Kurin an ga El-Rufa'i ya zama dangerous species. Tunda in yana tare, kowa ya san in ba El-Rufai ba, Tinubu ba zai iya zama samu, ba zai samu primaries ba. El-Rufai ya tsaya ya samu baƙin jini wajen mutanen party ɗin shi da 'yan arewa, har faɗa ne da dattijan arewa ta kan Tinubu. Yau wanda suke zagin Tinubu su ne ake ba ambassadors. Wanda suka je suka defending Tinubu a nan Chatham House, shi sai ake kukkullewa yau. Saboda haka shi Nuhu Ribadu ya tuna cewa gwamnati mai karewa ne. Wannan El-Rufa'in da yake gani, El-Rufai ya rayar da Nuhu Ribadu lokacin da aka EFCC. In ba dan support da goyon baya da El-Rufai ya bashi ba, da EFCC ya zauna a paper. Yau ba da ba za a magana EFCC ba. Inda bai ba shi goyon baya ba, ba shi off, ya ba shi ma'aikata, kuma ya taimaka masa da kuɗi, ya goya shi, ya tuna da, kada ya mance da baya, saboda an ce baya ba ta kaɗan, amma kuma gobe sai Allah ya sani.
Saboda haka kada wannan cin karen wannan farautan juna da suke yi akan siyasan nan ba abin da ƙasar mu ke buƙata ba ke. Ga tattalin arzikin Najeriya tana lalacewa, ko muna taɓarɓarewa. Yau ka je ka samu minista ya ce maka shi ba kasafin kuɗin kashi wannan budget tun da aka hau ba ba su ba. Ga ayyuka na ƙasa an ba a yi, ga hanyoyin a lalace, ga mutane suna cikin yunwa. Da menene za mu je a ƙasar nan? Saboda haka ni ina ba Nuhu Ribadu shawara, an ɗauke shi an ba shi as NSA, National Security Advisor, kuma ga security yana taɓarɓare a ƙarƙashin kafar shi, ya sa idanun shi akan wannan, ya mance da wani gaba ko kuma wani matsala da shi suke da shi da El-Rufai. Kada saboda personal issue ɗinsu a tsakanin abin da ke tsakaninsu kuma ƙasar nan ta ci gaba tana ana wahala a cikin rashin. Kuma ya gaya ma Tinubu gaskiya, ya gaya ma Tinubu gaskiya, kuma su san cewa eh, ƙasar nan ta fi kamar da Jonathan ya ce shi ƙasar nan ta fi daraja da ta fi komai daraja, ko shi ta kanshi ba zai yarda a zub da jinin mutum ba. Saboda haka a gaya ma shi Nuhu Ribadu, yana ba shawara wannan wasan da ƙwallo da suke da 'yan Najeriya su bari.
Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Dr. Sani Aliyu wanda ya jawabi kuma karkare da bayar da shawarwari, sai kuma Hajiya Madina Dauda, zan ci Hajiya ba, sai kuma Madina Dauda na Dabo. A nan kusa da ni kuma sai Ɗahiru Hassan Kera. Ni Amin Ɗahiru na shirya na gabatar na da masu kallon mu, sai a kasance tare da mu a wani lokacin domin ganin sabon shirin na Wutar Daji. A kuma wannan tasha ta Third Eye Africa TV, wata shahara wajen nazari da bincike da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Da haka nake cewa mu jima da yawa.